Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan yi muku bayani akan yadda zaka dakatar da talla da yake fitowa a cikin application. Na san mutane da yawa wannan abin yana damun su. To ya za mu yi wannan abin mu dakatar da tallukan nan da suke fitowa ko kana amfani da application a cikin wayarka na Android? To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta wannan Google ɗin nan, nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana danna akan Google, zai nuno maka email ɗinka kamar nan. Gashi na rufe nawa a saman nan yanda kuke gani a haka. Sai ka zo ga wani guri da aka rubuta ADS, ma'ana adverts yake nufi, sai ka danna akai. Kana dannawa, ga guri aka ce option out of ads personalization. Kawai sai ka zo nan gurin sai ka kunna haka. Kana kunna option out of interest based ads, kawai dai sai ka zo sai ka danna OK a nan gurin. Kana danna OK, gashi nan kana dannawa, kun ga nan gurin ya kullu. To idan kana amfani da application, sai ka fita sai ka gani, zaka ga ya daina nuno maka wa'annan tallulluka. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Sannan ina yi wa kowa barka da shan ruwa, Allah ya karɓe ibadunmu. Nagode.